Labarin wani malami da matarsa, biyo ni ka ɗauki darasi. A wasu lokuta da suka wuce an yi wani malami, talaka ne ba shi da arziki, sai wata rana ya yi baƙi, sai ya je aro rancen kuɗi wajen wani. Da ya aro kuɗi wajen wani, sai ya zo ya kama matarsa ya ce, ki mun girki, ki dafa min taliya da kifi, ki saka kifin daban, taliyar daban, don ta iya yiwuwa cikin baƙin akwai waɗanda ba sa son kifi ko kuwa akwai wanda baya son kifi. Ta karɓi kuɗin ta ce ta jiya. Ana nan an jima sai ƙawayenta suka shigo suka ce, ke girki ne za ki yi amma har yanzu mijinki bai kawo miki kalanzir ba, bai kawo miki abin da za ki hasa wuta ba? Ta ce eh. Ana nan suka ci gaba da ziga ta har ta yi fushi, ta ce ta ma fasa dafa ma mijin taliya, dankali za ta dafa. Kuma a duniya mijinta babu abin da ya tsana sama da dankali. Ta siyo dankali, ta yi kwano ɗaya na dankali, kwano ɗaya na ƙuli. Malamin nan ya shigo su da baƙinsa, yana zauna, ka san malamai ba sa rabuwa da faɗin kalmar Allah. Zai buɗe kwanon sai da ya ce bismillahi, yana buɗewa sai ya ga dankali, abin da ya tsana a duniya. Sai ya ɓaye dankalin, suka kama cin dankalin nan da abokansa. Baya cin dankali amma don kada baƙinsa su kasa ci, haka ya daure ya ci dankalin. Bayan sun gama cin abincin duka, sai ya je ya riƙa abokanansa. Da ya riƙa su sai ya dawo ya ce wa uwar gida, ba kuɗi na baki na ce ki sai taliya da kifi ba? Ta ce eh. To me yasa kika sai muna dankali da ƙuli kika kai muna? Sai ta ce shi na ga damar dafawa. Sai ce shi kika ga damar dafawa? Sai ta ce eh. Ya ce babu matsala. Jim kaɗan sai ta turo yaro ta ce a je a karɓo mata kuɗin cefane. Sai malamin ya sayi dankali ya tura mata da shi. An jima ta sake turowa a karɓa mata kuɗin cefane, ya sai dankali ya ƙara tura mata da shi. Washe gari ta turo yaro a bata kuɗin cefane, ya sai dankali ya ƙara tura mata da shi. Haka ya ta mata, da ta gaji sai ta tafi gidansu. Tana zuwa gidansu sai ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa wa mahaifinta. Mahaifinta ya ce ya jiya, sai ya kira malamin, ya kira mijinta. Sai mahaifin ya ce ma malamin, wance ta kawo min ƙararka, na ji duk abin da ya faru. Sai ya ce eh haka ne. Sai aka kira ta aka ce ta ba mijinta haƙuri. Ta ce ba za ta ba shi haƙuri ba. Aka yi aka yi ta ba shi haƙuri, ta kasa ba shi haƙuri. Sai mahaifinta ya ƙyale ta. Da mahaifinta ya ƙyale ta, da ta tashi ta tafi, sai mahaifin nata ya ɗauki kuɗi kimanin 20,000 ya ba wa mijinta, ya ce wa'innan kuɗin na baka su ne don kai ɗana ne, ba na son na baka kuɗi a gabanta ta yi maka gori. Ya ce na jiya baba. Sai mahaifi ya ce ina neman wata alfarma wajenka, ka ci gaba da saya mata dankali har ta yi hankali. Suna komawa gida sai ta ce ma yaro ya je ya karɓo mata kuɗin cefane wajen mijinta. Sai ya siyo dankali ya sake turo mata da shi. Aka yi haka sai da aka yi kusan kwana 2, sai ga mutumiyar ta zo tana kuka. Sai malami ya shigo ya ce haba masoyiyata, me ya faru ne kike kuka? Kin san ba na son kina kuka. Sai ta ce to ba kai ne ba. Sai ce ni kuma da na yi me? Za ka kashe ni da dankali. Sai ga mutumiyar ta zo tana ba da haƙuri. A baya an yi an yi ta ba da haƙuri amma ta ƙi. Darasi: idan za ka auri mace, ka auri macen da ta san ƙimarka. Ka auri macen da za ka ce ta yi ta yi. Ka auri macen da za ka ce ta bari ta bari. Allah ka sa mu dace. Duk waɗanda suke da mata waɗanda ba sa jin magana, Allah Ubangiji ya karkato hankalinsu su dawo kan mazajensu. Waɗanda kuma ba su da mata, wato irin mu, Allah ka ba mu matan da za su riƙe mu da amana. Allah ka sa mu dace.